Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So kashi na 6. Wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Shi dai wannan labarin muna kawo muku shi ne a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku ci gaba da danna mana subscribe domin samun labaranmu ko da yaushe akai-akai. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A can Sufiyan ne ya haɗu da Dadi da su Nasir, amma yadda kuka san bai san su ba, haka ya nemi guri can nesa da su. Haka har aka idar da magariba suka zauna jiran isha, don ƙa'idar su ce hakan. Ko da lokaci ya yi aka idar, ficewarsa ya ba tare da ya kalli ɓangaren da suke ba. Na sosai Dadi ya ji zafin hakan, amma bai bari su Ibrahim sun gane ba. A gate ya haɗu da abokin nashi ya kawo masa saƙon da ya karɓa ya shige ciki. Tana nan inda ya bar ta, ta ƙudundune cikin hijabinta. Ƙarasawa ya miƙar da ita, ya jinginar da ita jikin sofa sannan ya buɗe mata pak ɗin abincin da aka kawo. Nan take tsohuwar yunwarta ta tashi, a hankali ta ja abincin ta yi bismillah ta soma ci. Hannu baka hannu ƙwarya. Jan nasa ya a hankali ya soma ci yana kallon yadda take cin abincin, kamar ba ta taɓa cin abinci ba. Sosai ta mugun bashi tausayi ko spoon 5 ma bai yi a nashi ba, ya ga ta cinye nata, kuma da gani ka san ba ta ƙoshi ba, don haka ya miƙa mata nashi. A kunyace ta ja shi ma ta tashi da shi a ciki, sannan ta sha ruwa ta yi gyatsa, ta gode wa mahaliccinta, sannan kuma ta yi wa Safiyan godiya. Ko da lokacin bacci ya yi ɗakin ya tura shi kuma ya kwanta a falo. Sai dai sam ya kasa bacci yayin da ita ma take can cikin mawuyacin hali. Miƙewa ya a hankali ya nufi ɗakin, ita kuma wutar ɗakin nan ya hango. Ya kunna wutar ɗakin ya hango ta sai kuka take abin tausayi, jikinta banda rawar zazzaɓi ba abin da take. A hankali ya ƙarasa ya nemi gefen gado ya zauna, hannunsa ya kai goshinta nan ya ji zafi. Cike da tausayawa ya miƙe ya nufi toilet ya ɗebo ruwa mai kyau, ya ɗauko tsaftataccen towel ya fito. Gadon ya hau ya janyo ta jikinsa. Gaba ɗaya yana jin yadda zafin jikin nata yake ratsa shi. A natse ya soma ƙoƙarin zame rigar jikinta. Ta yi saurin riƙe hannun shi tana girgiza kai, hawaye kam kamar an buɗe lalataccen famfo haka yake zuba a idonta. Ƙin kula ta ya cire rigar da sauri ta rintse idanunta. Haka ya rinƙa sanya towel ɗin a cikin ruwa yana matsewa yana danna mata a jiki sai da temperature nata ya sauka. Ya ɗauki rigar nata ya mayar mata sannan ya kwantar da ita a kan filo. Ya miƙe ya ɗau bowl ɗin da towel ɗin ya tafi toilet. Zubar da ruwan ya shanya towel ɗin ya fito. Bedside drawer ya buɗe ya ɗauko paracetamol ya tsiyayo ruwa a dispenser ya bata. Da ƙyar ya samu ta sha, ya gyara mata rufuwarta ya koma falo. Nan take baccin gajiya ya ɗauke shi. Kiran farko na asuba ya tada shi. Ɗakin ya nufa ya shiga toilet. Ya yi wanka ya ɗauro alwala ya fito ya tada ya tafi masallaci. Ko da ta tashi sosai ta ji daɗin jikinta don ya yi sauƙi. Toilet ta tafi ta yi wanka ta ɗauro alwala ta fito ɗaure da towel. Haka nan ta ji ba ta son mayar da kayan da ta cire. Tunowa da ta yi ya ce ba ya son ƙazanta. Falo ta je ta buɗe trolley bag nata ta ciro wasu kayan ta sanya sannan ta koma ta tada sallah. Ko da ta isa kasa tashi ta yi. Addu'a sosai ta yi wa iyayenta sannan ta roƙi idan da alkhairi a zamansu da Sufiyan Allah ya bar su tare, idan kuma babu Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Fashewa ta yi da kuka tunowa da ta yi.
Idan ta rabu da Sufiyan fa bata san halin da za ta shiga ba, don ba ta da kowa sai Allah sai kuma shi. Kamar yadda ta faru jiya a masallaci, yau ma hakan ce ta faru, don san Sufiyan nuna waye kamar bai san su Daddy ba. Na sosai su Ibrahim ma suka ji haushin abin da Sufiyan ke musu, amma don kar Daddy ya shiga damuwa ya sa suka sanya mishi ido su ga iya gudun ruwan shi. A falo ya dawo ya tarar da ita, gaida shi ta yi ya amsa yana tambayar ta ya jiki. A kunyace ta amsa shi, ganin haka ya nufi ɗakin ya soma shirin ofis don ranar zai koma. Ko da ya fito zai tafi sosai ya kashe mata warning kar ta sake ta yi wani motsin da za a san da mutum a ciki, don in ta yi haka aka kama ta, shi dai babu ruwan shi, ita kaɗai ce za ta sha wahalarta. Sannan ya nuna mata wani leda da ke shaƙe da popcorn da kayan abinci a ciki, wanda ya siyo mata kafin zai dawo. Hakanan suka ci gaba da rayuwa babu laifi, yana ba ta kulawa sosai. Ta fannin Sadiya ma sosai ta dage da karatunta, yayin da shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu da Khalifa don yadda yake mugun ba ta kulawa. Waya kam kamar ba gobe, kullum cikin yinta suke. Nasir tun suna ɗaukan abin na Safiyan wasa har ya zarce tunaninsu, don gaba yake duka 'yan gidan ma sam bai ɗaga wa kowa ƙafa. Ga shi yanzu ko ana nema a doshi wata, amma kullum ma abun daɗa ci gaba yake yi, baya kula su, baya ɗaga musu ƙafa ko kaɗan. Sanin da ya yi Safiyan duk ranar Friday. Sanin da ya yi wa Sufiyan duk ranar Friday yana tashi a aiki da wuri, ya sanya ya nufi part ɗin shi. Don bai je parking lot ba balle ya ga motar Safiyan ma ba ta wajen. Cikin sa'a kuwa ƙofar falon a buɗe take, don haka ya kunna kai ɗauke da sallama a bakin shi. Jin ya yi ba a amsa mishi ba, ya sa ya nufi bedroom ɗin Safiyan. Daidai lokacin kuma Safiya ta fito daga wanka, ɗaure da guntun towel. Sanin da ta yi, ita kaɗai ce a part ɗin. Sai da ta kusan cin tuntuɓe saboda tsananin razana da ta yi da tashin hankali, ga shi gaba ɗaya kanta ya ƙulle, ta ma rasa me za ta yi. Cikin zafin zuciya Ibrahim ya soma nufarta kamar wani mawuyacin zaki da ya jiyo ƙamshin nama a waje, haka ya taso ya yo kanta. A rikice ta soma ja da baya yana binta har suka isa bango. Wani muguwar shaƙa ya yi mata ya haɗa ta da bango, idanuwansa sun yi wani irin ja, ga jijiyoyin kansa sun wani mimmiƙe saboda tsananin ɓacin rai da ƙunar zuciya. Don ubanki wace ce ke? Me haɗinki da ƙanina? Me ya kawo ki cikin ɗakin nan? Ya wulla mata waɗannan tambayoyin lokaci guda. Tsantsar azabar shaƙar da ya yi mata ne ya hana ta amsa mishi. Tuni idanunta suka fiffito ta soma jiyo ƙanshin lahira. Gaba ɗaya hannayen nata ta yi amfani da su wajen riƙe hannunsa don ta ceci kanta. Amma ina, ƙarfin namiji da na mace ba ɗaya ba ne. Sufiyan tun da aka idar da sallar Juma'a abokinsa ya janye shi yawo. Shaf ya manta ko abinci bai baiwa 'yar mutane ba, don ya ce mata da wuri zai dawo. Har ƙarfe 4 suna tare, sai da ya idar da sallar la'asar ne sannan ya tuno da 'yar mutane. Ga shi jikinsa sai bashi yake yi wani abu mara kyau yana faruwa, don haka ne ya masa sallama ya tafi. Ga shi dai gudu yake amma gani yake sam baya sauri. Da ƙyar ya samu ya tsaya a downtown da ke gefen hanya ya mata ordering ɗin pizza da shawarma. Sannan ya tafi gidan cike da fargaba abin da zai tarar. Tun a parking lot gabansa ke ta tsananin bugawa har ya nufi hanyar part ɗin sa ba a nutse yake ba. Hankalinsa ne ya mugun tashi ganin ƙofar falon nashi a buɗe. Sai lokacin ya tuna yau ya fita yana sauri ya manta bai rufe ba. Kamar an wurga shi ya faɗa falon, ganin bata nan ya yi saurin nufar ɗakin inda idanunsa suka yi mai mummunan gani. Da sauri ya ƙarasa ya fizge hannun Ibrahim daga wuyanta cike da tsananin ɓacin rai da kishi. Zubewa ta yi a ƙasa jikinta na karkarwa tana wani irin azababben tari. Hannunta ta kai wuyanta tana murzawa cike da azaba tana fidda wani irin numfashi. Hawaye kam kamar an buɗe famfo.
Wasu mahaukatan maruka Ibrahim ya sakar wa Safiyan, ya ɗaga hannu zai rama, muryar Momi ta daki kunnen shi. Idan ka kuskura ka taɓa shi, da tsinuwata sai ta tabbata a kanka. Muryar Momi da ya ji kenan ta sauka a kunnen shi. Cak ya tsaya ba tare da ya yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ba. A hankali ya sauke hannunsa, zuciyar shi kamar za ta tsaga ƙirjin shi ta fito haka yake ji. Juyawa ya nufi kan Safiya da ke kwance cikin mawuyacin hali, ya janyo ta jikin shi, ya rungume ƙamƙam kamar ana shirin ƙwace mai ita. A lokaci guda kuma wani irin mugun so da tausayi da ƙaunarta suka shige shi. Zai iya jurar komai amma ban da taɓa mutuncin matar shi, da lokaci ɗaya yake ganin ba wanda ya isa ya mai haka. Salati Momi ta shiga jerawa tana tafa hannu, hakan ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Muryar Ibrahim ya jiyo. Momi, don Allah ki bani dama in ɓaɓɓalla wannan kilakin yadda za ta gwammaci yin zina da ubanta ba da ƙanina ba. Rintsa idanu suka yi gaba ɗaya, zuciyarsu na tsananin ƙuna. An raba shi da 'yar uwarshi da yake ƙauna da wannan kalmar, don haka ba zai yarda hakan ta faru da shi a karo na biyu ba. Dole sai ya san abin da zai yi, ko da kuwa ba za ta iya kowa daɗi ba. Kar ka kuskura ka sake kiranta da kilaki, idan ba haka ba duk abin da ya faru kai ka jawo. Sufiyan ya yi maganar ne da wata irin firgitacciyar murya ta fusataccen zaki. Ita kam Safiyan da ke jikinsa sai da ta razana da ta sake ƙanƙame shi. Ga wani irin zugi da raɗaɗin da zuciyarta take yi game da abin da Ibrahim ya faɗa. Za ta iya jure komai amma ban da wannan wulaƙantacciyar magana. Kuma ga shi ana neman wulaƙanta mata iyaye da ƙaddara ta raba su lokaci ɗaya, sam ba za ta iya jurewa ba. Lallai Sufiyan ka girma, idan bai kira ta karuwa ba, to da uwarka kake so ya kira ta? Ya isa Momi, ba haka ba ne, wannan kalmar da kuke ruguza duk wani farin ciki. Wannan kalmar ita ce take ruguza duk wani farin ciki. Haka kuka yi wa 'yar uwata har kuka yi sanadin da ta shiga duniya ta bar ni. Don haka ba zan taɓa yarda hakan ta sake faruwa ba. Idan gidan ne yanzu za mu bar muku shi. Dama ina zaune a cikinsa ne don babu yadda zan yi. Amma duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa matata wallahi ba zan ƙyale shi ba. Mata fa ka ce, Momi da Ibrahim suka faɗa cike da ƙin yarda. Anya bayan neman matan da ya jefa rayuwarsa a ciki bai soma shaye-shaye ba? Su hakan suke gani gaba ɗaya ya canja. Sufiyan da ko ɗan yatsa ka sa mai a baki ba zai iya cizawa ba, amma lokaci guda ya dawo haka. Ya ce, eh, hakan nake nufi da na faɗa muku. Idan kuma akwai wanda yake da ja a kan haka, ga ta nan sai ya tambaye ta. Muryarsa ce ta tsamo su daga duniyar tunanin da suka lula. Tsoro ne ya lulluɓe ta ganin yadda yana ƙoƙarin miƙar da ita. Hijab nata ya janyo mata ya sa mata, sannan ya miƙe tsaye ya miƙar da ita. Hannunsu ya haɗe guri ɗaya. Sannan ya ja ta har zuwa gaban Momi da ke tsaye kamar an dasa ta. Momi, ga Safiya matata, ki sa mata albarka. Hannu ya juyo ya kalli Safiya da ta rintsa ido saboda tsananin tashin hankali ya ce, Safiya, wannan mahaifiyata ce. Momi, ga surukarki. Da sauri ta ɗago jin sunan da ya kira ta da shi. Shi kam ya kamar ma bai san tana yi ba. Saukan maruka kawai Sufiyan ya ji da sauri Momi ta kai kallonta kan Dadi da Nasir da suka shigo yanzu. Makirin murmushin da Safiyan ya sake ne ya ce, Barka da zuwa Dadi, Safiya ga Dadi na. Sannan ya ɗago ya kalli Dadi cike da ido ba tare da wani tsoro ba ya ce, Dadi, wannan ita ce Safiya kuma surukarka, ka sa mata albarka. Fusgo shi Nasir ya cikin tsananin baƙin ciki ya ba shi wani kyakkyawan naushi a fuska. Tuni hancinsa ya soma zubar jini amma ya daure ya saki murmushi. Ya ce, Babban yaya, ga matata nan. Numfashi ya ja cike da azaba ya ce, Safiya, ga babban yayana nan, ki gaishe da shi.
Jijjiga shi Nasir ya yi ya ƙara masa wani naushin. Kai mahaukaci ne, ba ka da hankali ko? Anya kuwa kana cikin hankalinka? Cike da rainin hankali ya shiga nanata masa abin da ya faɗa. Sannan ya kalli Ibrahim ya ce, "Ya Ibrahim, ga matata nan da ka kusa hallakawa. Allah ya tsare. Wallahi da ka hallaka ta da sai na ɗau mataki. Safiya, na sani, na san yanzu kin tsane shi, amma don Allah ki yi haƙuri kin ji?" Bai rufe baki ba ya sake jin saukar wani dukan a fuskar shi. Nan take fuskar shi ya canja kala, amma kuma duk da haka bakinsa ya ƙi rufuwa. Haka suka haɗu suka yi ta dukan shi. Safiya kam tana gefe tana wani irin masifaffen kuka, duk da dalilin hakan bakinsa ya ƙi rufuwa, ga shi ta rasa meye za ta yi ta kai masa ɗauki. Sai da ya fita daga hayyacinsa suka yasar da shi a ƙasa. Kansa ta yi muryar Dadi ya yi saurin tsaida ita. Idan kika kuskura wannan ƙazaman hannayen naki suka taɓa shi, wallahi sai na yanke su gaba ɗaya. Kuma a nan sai na koya miki darasi da duk wata karuwa 'yar uwarki da ta gani ba za ta sake gangancin shiga rayuwar family na ba. Kar ki ɗau wani har ki ɗau wani matakin da za ki ɓata min yaro kamar haka. Wayansa ya ciro ya shiga dialing ɗin wani namba ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗauka. Ya ce, "DPO, ka turo min mutanenka yanzu yanzun nan gida." Bai ko bari an gama amsawa ba ya kashe. Duk addu'ar da ya zo bakin Safiya yinsa take yi. Ga mutuwa dai ba a son ta, amma yau kanta ita take wa fata ma ta mutu gaba ɗaya ta huta. Iya ɓacin rai kam ya cusu gaba ɗaya, musamman Nasir da Ibrahim. Ga shi dai su suke dukansa, amma zafin da suke ji a zuciyarsu yake ya ninku sosai, ya ninka nashi ma. Da ƙyar Sufiyan ya samu ya miƙe yana tangaɗi kamar ɗan ƙwaya ya nufi Safiya. Hannunta ya riƙo cike da azabar ciwo. Ciwukan da ya addabe shi, ya hanyar barin ɗakin da ita. Ba komai ne ya sanya ya yi musu haka ba, sai don ya ƙona musu zuciya, su ma su ji yadda yake ji na raba shi da 'yar uwarsa da suka yi, kuma suke zaune cikin farin ciki ba tare da wani damuwa ba. Ƙafa Nasir ya sa masa ya faɗi, ya yi kansa ya wani mugun buguwa. Daga nan kuma bai sake sanin inda kansa yake ba. Wata iriyar ƙara ta saka Ibrahim ya wawwanke ta da mari sai da ta kifa ita ma. Ba ta gama hucewa daga zafin marin ba, ta soma jiyo jiniya na 'yan sanda. Kan Safiyan ta faɗa tana kuka tana jijjiga shi. "Safiyan, don Allah ka tashi. Ka taimake ni, ba ni da kowa sai kai. Safiyan, za su hukunta ni da laifin da ba nawa ba. Na roƙe ka don girman Allah, kar ka tafi ka bar ni. Na roƙe ka, ka tashi ka yi musu bayanin ƙaddararren aurenmu." Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Tausayinta ne ya kama Momi, ta buɗe baki za ta yi magana. Dadi ya saurin ɗaga mata hannu. Kallon polisawan da suka shigo ya ce, "Ga ta nan, ku tafi da ita, ku gana mata azabar da sai ta ji, ina ma uwarta da ubanta ba su kawo ta duniya ba." Nan take suka amsa, suka sara mai, sannan suka janye ta da ƙarfin tsiya, tana ihu tana komai. Ga babban abin takaicin ma, towel da hijab ne kawai a jikinta. Suna isa inda suka yi fakin motarsu, Malam na shigowa. Idonsa bai sauka a kan kowa ba sai Safiya. "Safiya," ya faɗa da ƙarfi tare da idanuwansa suka kasa yarda da abin da yake gani. Jin muryar Malam ya sa wani sanyin daɗi ya kama ta. Allah ya amsa addu'arta ya kawo mata mai cetonta. Wani irin ƙarfi ne ya zo mata. Ta ƙwace kanta da gudu ta yi bayan Malam ta ɓoye. Kanta 'yan sandan suka yi da sauri, amma tsabar kwarjinin da Malam ya yi musu sun kasa aikata komai. Dadi da idonsa ya rufe da masifa ne ya ƙaraso ya ce, "Uban me kuke jira ba ku fitar da 'yar iskar yarinyar nan daga gidan nan ba?" Ba 'yar iska ba ce ya jiyo muryar Malam, kuma ya ji muryar kamar ya san ta, wadda ya sani ce, don haka ya saurin ɗagowa. Gaba ɗaya ya rasa ma me ya tsaya yana kallon Malam.
Sannan cike da girmamawa ya durƙusa yana gaishe shi, amma sam Malam bai amsa ba, don yadda ya ga halin da ya tarar da Safiya a wannan gida mai albarka. Juyawa ya a hankali ya kalle ta ya ce, "Ina mijin naki ake wulaƙanta ki haka?" Cikin kuka ta ce, "Sun kashe shi." "Subhanallah, kin kwa san me kike faɗa, Safiya ta?" Ya tambaye ta. Gyaɗa masa kanta ta yi, sannan ta sake fashewa da wani matsanancin kukan. "Ina yake?" Hanyar part ɗin Safiyan ta nuna mishi, ya sa ta a gaba suka nufi. Daddy kam ya kasa ɗagowa daga tsugunen da yake, kalmar "ina mijin naki ne" yake masa yawo a cikin kanshi. Sosai hankalin Malam ya tashi da ya ga yadda Safiyan yake. Kallon ta ya ce ta je ta sanya kaya ta zo su tafi. Ba ta daɗe ba ta fito, Malam ya saba Safiyan a kafaɗa suka tafi. Aminu Kano Teaching Hospital suka wuce kai tsaye. Aka yi emergency room da Sufiyan. Suna zaune Daddy, Momi, Nasir da Ibrahim suka iso. Don suna neman ƙarin bayani daga bakin Malam. Har zuwa lokacin kuma Daddy ya kasa ko da haɗa ido da Malam saboda kunya. Bayan awa 2 ne dakto ɗin suka kwashe a ciki sannan suka fito. Safiya da Malam ne suka yi saurin nufarsa don tambayar ya jikin. Ganin fuskarsa ɗauke da kyakkyawan murmushi suka sauke ajiyar zuciya a tare. Sannan a taƙaice ya musu bayani ya wuce ofis nashi. Bayan minti 15 ne nan wata nas ta nufo inda suke. "Wace Safiya?" ta yi tambaya. Da sauri Safiya da ke takure a gefe ta miƙe. "Mara lafiya yana son ganin ki," kawai ta ce da su ta wuce. Tare da Malam suka nufi ɗakin hutun da aka maida shi. Yana kwance. An naɗe kansa da bandeji sai drip da aka sanya mishi. Malam ya soma gani, da haka ya sauke wani kyakkyawan ajiyar zuciya. Don ya san finally magana duk ya zo ƙarshe, Allah ya turo Malam ne don ya ceci Safiya. Malam na ƙarasowa bakin gadon Safiya ne ya saurin riƙo hannunsa. Ya ce, "Malam, ka je ka taimake ta, kar su cutar da marainiyar Allah, don Allah ka yi sauri." "Kwantar da hankalinka Safiyan, ga ta nan tare da ni ai." Lokacin ya kai dubansa gefen Malam ya ganta. Hamdala ya yi ganin babu abin da ya same ta. Shigowar su Daddy ta sanya shi rintsa idanunsa. Sam baya ƙaunar ganin su ko ɗaya daga cikinsu ma. Sai da suka ƙaraso suka zauna sannan Malam ya yi gyaran murya na sosai ya yi wa Daddy faɗa a kan irin hukuncin da yake yankewa ba bincike. Nadama da ba ta da amfani Daddy ya soma yi da na sanin abin da ya yi wa Sadiya. Ga shi babban tashin hankalinsa ba ta wuce cewa da Safiya ne ba ta shiga duniya ta bar shi ba. Kallon Safiya Momi da ke hawaye ta ta ce, "Zo ‘yata." Jiki a sanyaye ta nufi Momi, tana ƙoƙarin tsugunawa ne ta saurin taro ta, ta rungume ta a jikinta. Sunan mahaifin Safiya Malam ya faɗa, nan take Daddy ya ɗago a firgice yana nanata sunan. "Safiyan Abba," ya faɗa murya na rawa. Duk duniya abokin Abba ne. Malam na faɗin sunan mahaifinta ne. Abba ya juya yana nanata sunan. "Safiyan Abba," ya faɗa, "Safiyan Abba," ya faɗa da rawar murya. Duk duniya abokin Abbanta ɗaya ne yake kiranta da sunan nan. Don haka ta daure ita ma ta amsa da yadda suka amsa, "Na'am Daddyn twins." Ya ce, "Tabbas wallahi ke ce," ya faɗa hankali a tashe sannan ya ƙaraso ya tsuguna a gabanta. "Ki yafe min ‘yata. Cikin ƙunar zuciya ne na yi miki haka. Don Allah Safiyan Abba ki yafe min." Tsugunawa ta yi ita ma tana kukan da kowa ya kasa gane na farin ciki ne ko kuma akasin haka. Ta ce, "Daddy, don Allah ka tashi. Wallahi na yafe maka, na san zuciya ya sanya kai hakan. Da lokaci ɗaya ka gane ni ce, na san hakan ba za ta faru ba." Share mata hawaye ya shiga yi cikin tsananin tausayinta, sannan ya miƙar da ita. Ya nufi jikin gadon ya haɗa hannunta da na Sufiyan ɗin ya sa musu albarka a aurensu. Malam ya sha kyauta da godiya don dama mutumin Daddy ne.
Safiya kuma ita aka bari tare da Sufiyan suke jinya. Ibrahim kuma ya je gida ya kawo musu kayan da za su buƙata. Kowa ya nemi yafiyarta, ta kuma yafe masa, illa Sufiyan da ko magana ya ƙi musu. Dadi na komawa gida ya sa aka buɗe babban part ɗin da suke gefe, ya sa aka soma gyara babban ciki. Kuɗi sosai ya ba Momi ta siya wa Safiya duk wani abin da uba ya dace ya yi wa ɗiyarsa in ta yi aure. Kafin sati ɗaya komai ya haɗu sosai yadda ake buƙata, jiran tarewar masu shi kawai ake. A lokacin da aka sallami Safiyan, don haka Safiya ta koma part ɗin Momi ta soma gyara ta. Sufiyan Dadi ya kirawo ya masa magana event ɗin da suke so a yi bikin, amma sam ya ce baya so, don haka ya haƙura. Duk ƙoƙarin Nasir da Ibrahim na jan Sufiyan a jiki su koma kamar yadda suke da ya ƙiya, don dole suka ba shi space ya gama hucewa da abubuwan da suka yi mai. Momi kawai yake sakewa da ita, suka koma kamar yadda suke da. Don ya sha kama ta ne a gadin ta sa hotunan Sadiya a gaba kawai tana ta kuka. Bayan wata ɗaya ne ya tare da amaryarsa inda suke rayuwarsu gwanin ban sha'awa. Dadi har cigiyan Sadiya ya ba da, amma shiru ba labarinta. Haka damuwa ta shiga cinsa har ciwon zuciya ya kama shi, wanda ya ƙi bari kowa ya sani daga shi sai Allah sai kuma likitan shi. Watan su Safiyan 2 da Safiya ta samu ciki. Kula kuwa ba wacce ba ta samu ba a cikin gidan nan har ya kai wata 9 ta haifi kyakkyawan ɗanta. Ranar suna aka sanya masa suna Abubakar, suke kiran shi da Sadiq. Duk yadda Sufiyan ya so Sadiya ta zo ta ƙi, dole ya haƙura. Amma kam ta yi bajinta don sosai ta turo wa bebi kaya. Sadiq na da shekara 1 ne ta sake samun wani ciki, inda hankalinta ya tashi sosai da ta sosai ta damu Sufiyan sai an cire don ta sha wahala kamar za ta mutu a haihuwar Sadiq. Kwantar mata da hankali ya yi ta yi har ya samu ta cire tsoronta. Wata 9 lokacin ta sake haihuwar namiji, aka sanya masa suna Faruk, suke kiransa da Umar. Har lokacin kuma Nasir da Ibrahim ba su yi aure ba, amma Sufiyan ya sauko sun daidaita tsakaninsu sun koma kamar yadda suke da. Shirye-shiryen auren Sadiya Sufiyan yake yi, babu kama ƙafar yaro, tuni ita da Khalifa sun daidaita tsakaninsu. Lokacin kuma Umar na da shekara 1, mominsa ta sake samun ciki. Duk yadda ta so wannan karon Sufiyan ya yarda su cire cikin, dole ta haƙura ta miƙa wa Allah lamuranta. Wata 2 na yi Sufiyan ya wuce Saudi Arabia bikin 'yarsa guda ɗaya, 'yar uwarsa ta jini. Komai ya yi daidai sai dai amaryar da ta gaza walwala, ganin duk inda ta kalla dangin mijinta ne, babu dangin mahaifiyarta, babu danginta sai Safiyan kawai. Haka dai har aka gama komai Safiyan ya yi wakilcin ɗaurin auren da duk abin da ake yi wa ɗiya idan ta yi aure sai da ya yi mata. Duk yadda Khalifa ya so hana shi ƙi ya yi, dole ya haƙura ya zuba mishi ido. Washegarin ɗaurin auren ne ya dawo Najeriya. Watansa 2 da dawowa. Safiya ta sake haihuwa, ɗa namiji aka sanya mishi Usman. Usman yana da wata 6 ne Nasir da Ibrahim suka yi aure. Har kuma lokacin Sadiya ba ta samu ciki ba. Hakan ya sa ta soma damun Sufiyan, shi kuma yana kwantar mata da hankali. Watan su 4 da aure matar Ibrahim ta samu ciki lokacin da Usman na da shekara 1. Tuhumar Safiya Sufiyan ya soma yi ganin ba ta samu wani cikin ba, inda ta shaida masa cewa ita dai ba ta yi komai ba. Wata 9 matar Ibrahim ta haifi kyakkyawar 'yarta. Ranar suna aka sanya mata suna Fatima, suke kiranta da Zara. Farin ciki kan gun su Sadiq ba a magana, kullum yana maƙale da ita. Ko makaranta ya je ya dawo sai ya soma zuwa ya ganta, sannan zai wuce fat ɗinsu. Na sosai matar Nasir ta shiga damuwa da rashin samun cikinta.
Ganin tare aka kawo su gatar ko ɓarin wata ɗaya ba ta taɓa yi ba. Haka ma ɓangaren Sadiya duk ta bi ta ɗaga hankalinta. Sufiyan ma sai da suka haura da Safiya don ya dage a kan cewa wani abun ta yi shi ya sa ta ƙi samun wani cikin ta yi wa Usman don ta yi wa Usman ƙani. Haka ya mata yaji har sai da Momi ta fuskanta ta sulhunta su. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Yanzu Baby Zara na da shekara 1.5. Abin kamar haɗin baki su duka suka samu ciki. Safiya, Maryam ɗin Nasir da kuma Ummu Hanin Ibrahim har da ma Sadiya. Faɗin irin farin cikin da Sufiyan ya yi ɓata baki ne ma har dubo ta ya je ya yi. A cikin wata 9 ne ita ma suka haifi kyawawan zaratan 'yan maza. Maryam ce ta fara haihuwa, kwananta 2 Ummu Hani ita ma ta haihu, sai Sadiya ita ma tsakaninta da su kwana 3 ne, Safiya kuma ita ce ƙarshe. Ranar suna ɗan Maryam ya ci suna Muhammad, sunan Dadi suke kiran shi da Suwaid. Ummu Hani kuma ya ci Nasir, aka yi wa babban yaya takwara, suke kiransa da suna Sayyid, na Sadiya kuma Sufiyan aka sanya mishi, suke kiransa da Arif. Sai Safiya ita kuma ta haifi Aliyu, suke kiransa da Haidar. A tare aka haɗe suna aka yi, yayin da kowa yake mamakin barin ƙasar da Sufiyan ya yi ana sauran kwana 2 suna. Shi kam yana can da 'yar uwarsa, bidiri kawai sosai aka yi na sunan nata, don sannan ne haka. Bayan suna ya dawo ya tarar da gimbiyar tasa na fishi, ya samu ya rarrashe ta dai da ƙyar. Ciwon da Dadi yake yi ne ya ci gaba da sosai, sosai damuwa da tunani ke ƙara tsanantar ciwon nashi, amma sam ya kasa dannewa. Ya kasa yafe wa kanshi a kan irin abubuwan da ya aikata wa 'yarsa ta cikinsa mace guda ɗaya tilo. Kuma har lokacin babu wanda ya san halin da yake ciki. Hajiya Rukayya ta sha kama shi yana tunani, amma amsar tambayar ta kullum ita ce shi ba tunani yake ba. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Mai suna Makahon So, wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels a koda yaushe domin nishaɗinku. Domin tambayoyi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.